Assalamu alaikum uwa, barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna A Zatona kashi na 28, wanda marubuciya Jidda Lawal ta rubuta, muke kawo muku shi a wannan channel namu na YouTube mai suna Duniyar Hausa Novels. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Ba ƙaramin daɗi ba da na ji ba ta ƙara tado min da zancen Yaya Bilal ba, nan ma ta bani mamaki. Janan ba irin mutanen nan ba ne masu saurin sakin abu. Idan ta sako abu a gaba ko kuma wata magana, ba ta saki don wasa har sai ta cimma nasara. Shi yasa yanzu nake ta kafa kafa da ita, ban san ko me take tunani ba a cikin ranta. Sai da muka yi sallah azahar, bayan mun koma mun kwanta, sannan na bi bayan saƙonnin da ya turo min ɗazu, hannuna har rawa yake. Na farkon cewa yayi, "Hi, are you okay?" Kuma ya ce, "Na san cewa ba ta haka ya kamata in tunkare ki ba, na yi kuskure, don Allah don Annabi ki min uzuri, wannan hanyar ce kaɗai zan iya cimma nasara, saboda haka ne nake baki haƙuri." Sai kuma ɗaya saƙon ya ce, "Baby, na san cewa kina ji a cikin ranki kamar ban kyauta miki ba ko kuma wasa nake miki da hankali. Ina tabbatar miki da cewa ba haka ba ne, don Allah ki min ki banni na yi bayani da kaina." Akwai kuma wanda na kula ya sake turowa nan da mintuna 15 da suka wuce, "Please baby, da gaske ba zan iya ci gaba da zama a haka ba. Na yi ƙoƙarin ganin cewa na baki cikakken lokaci domin ki samu ke tunani a kanmu. Na san abin da baƙin ciki, amma abin da zan iya kenan, zan sai na sake ganin ki. Na miki alƙawari zan miki bayanin duk abin da kike son ji, kin ji baby na?" Ina gama karanta wannan na ji wani abu mai zafi ya daki zuciyata. Idanuna suka fara min zafi, alamun ƙwalla ta fara taruwa. Na lumshe idanuna tare da kwantar da kaina a kan filo. Yaya Bilal ya riga ya ɓata rawar shi da tsalle, ko da yake tun daga farko dama ba shi da wani chance a wajena, amma me yasa raina yake ƙuna idan na tuna cewa za mu rabu da shi har abada? Me yasa nake jin kamar ina gab da rasa wani muhimmin bigire na jikina? Ko dai zan bi shawarar Janan ne na sake tunani akan wannan baƙon al'amarin? Na yi gaggawar girgiza kaina ina ba zai yiwu ba, a hankali na sake buɗe idanuna, har yanzu hasken kan wayata bai mutu ba. Na dinga scrolling sama ina ƙara karanta saƙonnin da muka dinga canzawa a tsakaninmu kafin in san ko shi ɗin wane ne. Kawai ina jin shi a can ƙasar raina kafin na san ko shi waye. Ina son shi kuma ina ƙaunar shi, amma yanzu da na san ko shi ɗin wane ne daga ƙarshe sai nake ganin komai daban. At least a yau ina tunanin shi zan ga fuska kuma zan ji murya sosai, sai dai na san koma menene nake ji game da shi dole ne in manta da shi ko za a yi me. Na san cewa ba zan taɓa amincewa da Yaya Bilal ba. Saboda haka na kashe hasken wayar na ajiye ta a kusa da ni, na rufe idanuna cike da fatan barci ya ɗauke ni a lokacin. Naila na ji ana kira, da sauri na buɗe idanuna, Janan na zaune kusa da ni tana kallo na cike da ‘yar damuwa a fuskarta. Na sauke idanuna akan agogo na ga har ƙarfe 4:30 ta yi. Na tashi zaunen na salati, ta ce har an kira sallah, ki tashi mu yi mu leƙa waje mu ga abin da za mu lalubo na shan ruwa, yau a nan zan sha ruwa. Na miƙe tsaye don barcin da na yi ne, jikina na ji ya yi min wani nauyi, na tashi na ɗauki hulata na fita. Idanun Janan a kaina, na san dalili. Mafarkin da na yi ne wanda ta tashe ni a daidai lokacin da ba na son tashi, daidai lokacin da nake kwaɗayi kuma nake marmarin ganin wannan mutumi da duk duniya babu wani mahaluki da yake kaɗa min sassan jiki kamar shi, amma kullum a nan nake tsayawa. Ban taɓa ganin fuskar shi ba, muryar shi ma haka nan nake jin ta sama-sama kamar ba a kusa da ni yake ba. Wani lokaci ne nake tashi a karan kaina, wata rana kuma sai a yi arashi wani ne a kusa da ni ya tashe ni Ko ma dai menene, na zuba sarautar Allah ido ne kawai, domin ni kam na kasa gane wannan abin. Bayan mun yi sallah muka fita zuwa kasuwa muka sayo abubuwan da za mu buƙata, muka dawo muka yi yam balls da kunun aya. Har muka gama shan ruwa da ita ba ta yi alamun sake tado maganar jiya ba, don haka na ji na fara kwantar da hankalina. Cikin annashuwa kamar yadda muka saba muka sha ruwan, na tashi na raka ta ta hau mota, na dawo na tattare kayan da muka ɓata na ajiye. A inda nake tara kayan wanke-wanke na yi sallar isha'i. Daga nan kwaman na je na yi kallo ƙarfe 10 na dawo ɗaki, na samu Maimuna da Yarsa a ɗaki, na musu sannu suka amsa, na shirin kwanciya barci na kwanta. Wani irin baƙin ciki da na ji ya rufe ni a lokacin da a ce da ni, da yanzu da a ce da ne da yanzu muna nan, muna zuba soyayyar mu ni da Muhammadu. Me yasa yaya Bilal zai zama Muhammad? Me yasa ba wani mutum ne daban ba wanda ba shi da mata ɗaya balle mata har biyu? Me yasa? Wai me yasa abubuwa suke zo min ne a hagunce? Daren ranar yau dai da kuka shaɓe-shaɓe na barci. Ni a karan kaina na san cewa idan na ce ba na yin kewar yaya Bilal to ƙarya nake yi. Ina kewar shi fiye da tunanina, sai dai wani sashe na zuciyata ya san cewa yaudarar kaina kawai nake yi. Ko zan mutu ko zuciyata za ta tsatsage saboda damuwa, zama da yaya Bilal da ba zai taɓa zama maganin hakan ba. Don haka nake iyaka bakin ƙoƙarina wajen ganin na danne duk wata kewa, so da bege da nake ji game da shi. Na san cewa na ɗan lokaci ne, nan da lokaci kaɗan zan daina, sai dai duk wanda ya gani ya san cewa ina cikin damuwa, idanuna kaɗai sun isa shaida saboda ba na samun barci mai yawa ko na yi saboda tsananin sanya maganar yaya Bilal da matar shi a cikin raina. Haka zan yi ta mafin shi wata rana ma har da matar shi. Wani lokacin kuma barcin ne ma gaba ɗaya baya zuwa. Yanzu ma muna zaune a cikin ward ni da Janan da wata Aisha a ranar Alhamis kenan. Janan da Aisha ki suke ta hirarsu, ni kuwa hankalina yana kan wata kalanda da ke rataya a wajen. A zahiri idan ka kalle ni za ka iya tunanin jerin magungunan da ke cikin takardar nake karantawa ko ƙirgawa, amma haƙiƙanin gaskiya hankalina ma kwata-kwata baya tare da su, tunani nake. Tun wannan test ɗin da yaya Bilal ya yi min ranar Litinin har yau bai sake kira na ba kuma bai sake turo min da wani saƙon ba. Ta wani ɓangare na ji daɗin hakan, so nake na ya bar ni ya ƙyale ni don ma da hali ya manta da ni, duk da cewa na san har abada zan dinga kallon shi da wannan maganar, ba zan taɓa mantawa ba, sai dai in binne abin a can ƙarshen bangon zuciyata. Ta wani ɓangare kuma tunani nake da ma kirarin da yake akan cewa yana so na duk kuri ne da cika baki, har ya manta da ni kenan. A yadda yake nuna ɗin nan na yi zaton zai ga zage damtsansa ne har sai inda ƙarfinsa ya ƙare. Amma da na fara irin wannan tunanin sai in gaggawar katse kaina, idan ma ya ci gaba da bibiyata babu abin da hakan zai sa, sai ma ƙara min ciwon kai da damuwa da hakan zai yi. Don haka gara ma ya je can ya ƙarata da matan shi ya fiye min alkhairi. Shi ma wannan kuri ne kawai da zuciyata take yi can ƙasanta tana fatan a ce ba haka ba ne ba samsam. Kai wasu lokutan ma sai in ji da a ce ana cire zuciyata a sake sabuwa. Da na garzaya zuwa ko ina ne na canja tawa komi nisan wajen kuwa. Na yi nisa cikin tunani ba ankara ba sai ganin Dakta na Abba na yi a kaina yana sinafin hannuwan shi a fuskata, na firgigit kamar wadda ta tashi daga barci na kalle shi. Ya yi ɗan murmushi ya haba Nas wannan dogon tunani haka. Idan dai dan ni ne kada ki damu, gani a gabanki, ba zan matsa ko nan da can ba har sai kin yi min izinin hakan. Ban san sanda na saki ɗan murmushi ba, Allah ya zuba mutumin nan baiwar iya ba mutane dariya ko da mutum bai shirya ba kuwa, ko kuwa ni ce kaɗai. Ya ce haba ko ke fa, ba ga har kyakkyawan murmushin nan naki ya fito ba, wallahi ba ƙaramin kyau kike yi ba idan kika yi murmushi. Nan ma ban iya ɗaurewa ba sai da na ƙara yin wani murmushi.
Ya ce, "Me yake faruwa? Kwana 2 na daina ganin ki a nan. Na yi zaton ko kin bar ward ɗin ne. Jiya Sista Mero take ce mun ba canja ku aka yi ba. Kin san yanzu evening duty nake yi. Ina ga shi ya ba mu ya sa ba mu cika haɗuwa ba." Na ɗan gyaɗa kai tare da cewa haka ne kam. Ya aiki? Ya ce, "Alhamdulillah. Ko kina da 'yan mintunan da za ki taka min zuwa nan waje, Laila? Ba don kowa na shigo don wajen nan ba sai don ki." Sai lokacin na kula da cewa yau ba sanye yake da lab coat ɗin shi ba, na juya na kalli su Janan da suke 'yan rubuce-rubuce da danne-dannen waya. Kamar ni na san hankalinsu gaba ɗaya a kan yake. Na gyaɗa mishi kai a hankali tare da sauka daga kan kujerar da nake. Ni da shi muka jera muka fita. Bai furta mini komai ba kuma ni ma ban yi yunƙurin cewa komai ba har muka fita waje. Kaina a ƙasa yake, ina dai bin sawun ƙafar shi ne da ke sanye cikin takalmi sau ciki. Don haka ban san sanda muka isa wajen ajiye motocin likitocin asibitin da ke wannan ɓangaren ba. Sai da na ji ya ja birki sannan ya jingina da motar shi 406, ni kuma na tsaya ina fuskantar shi. Ya ce, "Wato Naila, dalilin da ya sa na so mu keɓance mu yi magana da ke shi ne ina son je inda maganar mu ta kwana. Shin har yanzu kina ganin ba ni da dama a wajenki?" Na ɗan yi wuri-wuri da ido kafin tsai da su waje ɗaya. Murya shaƙe na ce, "To ni me zan ce maka? Kuma ina tunanin tun ranar nan na faɗa maka an yi min miji a gida." Ya yi ɗan murmushi ya ce, "Naila kenan. Aka yi miki miji ko kuma kika yi wa kanki miji? Ki faɗa min." Na ce, "Kamar yaya? Ban gane ba." Ya ce, "Haba dai. Daga jin yadda kike cewa ai an yi min miji a gida, ko ɗan jariri ya ji ya san cewa kin faɗi ne kawai don ki ji daɗin bakinki." Ban san sanda na kyalkyale da dariya ba, musamman lokacin da ya dame miki. Da ya make murya shi ala dole kwaikwayo na yake. Shi ma ya murmushin ya ƙara jingina da motar shi yana ɗan murmushi. Na shiru ina girgiza kai amma murmushin fuskata bai ɓace ba. Ya ce, "Da gaske fa. Idan kika manta da zancen mijin da ba a riga an san ko wane ne ba, sai mu magana yanzu. Kamar yadda na faɗa miki ranar nan, gaskiya kina burge ni kuma ina fatan a ce za ki bani dama mu samu fahimtar juna a tsakaninmu. Me kike tunani?" Na ce, "Magana ta gaskiya, ni a halin da ake ciki yanzu likita, babu wannan maganar a cikin raina yanzu. Ina fatan hakan bai ɓata maka rai ba." Ya girgiza kai. "Ko kaɗan, kin san ko mata da jan aji, hakan ba matsala ba ce a wajena. Zan baki iyaka lokacin da kike buƙata, amma ina neman alfarmar dinga yin waya da ke zuwa lokacin da za ki sauko." Na san wannan rana ba za ta taɓa zuwa ba don dai mu rabu lafiya da shi, sai kawai na gyaɗa mashi kai ya ɗan murmushi. "Yauwa, na gode, in je in ta muje in taka miki." Na ‘yar dariya na ce, "Na yi zaton ni na rako ka." Ya ‘yar dariya ya ce, "A'a, ni na isa, kawai dai ina so ne mu ɗan tattauna da ke ne a waje. Dama ɗin kawai shi ya sa." Muka sake kwasa muka sake komawa dai, a nan ne yake ɗan faɗa min tarihin rayuwar shi. Gidansu yana Falladan, har kwatance ya yi min. Amma da yake ban sanin unguwar sosai ne ba, ban gane ba. Ya fara min bayani akan irin rayuwar da ya yi da kalar makarantun da ya yi. Muka koma wajen su Janan. Muka yi sallama da shi ya juya ya tafi, ni kuma na zauna akan kujerar da nake. Ina zama na ci karo da idanun Janan tana hararata. Na ce, "Malama, lafiyarki kuwa?" Ta ce, "Ban sani ba, ni zo ki raka ni waje sai wani abinci." Ba musu na tashi na bi bayanta, da yake ƙarfe 12:30 ne ta kusa lokacin tafiya sallah yayi. Muka yi wa Aisha sallama muka fita. Na ce mata, "Ai na yi zaton kina azumi ne yau." Ta ce a'a. Ganin tana amsa min magana ɗaya ɗaya ya sa na shiru ni ma. Ta ce, "Wannan likitan da yake biyo son shi kike yi ne?" Na ɗan yamutsa fuska, "Wace irin magana kike yi haka? Wani irin so kuma?" Ta ce, "To ai wani ya mishi baki kike yi kina dariya, me hakan yake nufi?" Na girgiza kai, "Don Allah kada mu ja maganar nan ta yi tsayi, ni babu wani son shi da nake." Ta ce, "To sai ki daina bashi fuska, a haka kina bashi dama ne ai."
Na daga baki an gangam na ce, to wai ke me matsalar ki ne? Idan na kula shi ko na ki kula shi, me damuwarki? Har ta daga baki za ta yi magana sai kuma ta fasa ta ce, oho dai ke kika sani. Muka yi shiru muka ci gaba da tafiya, can kuma ta ce, ya labarin su Sailu? Muka karkata hirar zuwa can wanda haka ba ƙaramin daɗi ya yi mun ba. Mun je ta sayi abin da za ta ci, muka biya ta masallaci na sallah, sannan muka koma ward a can ta ci, muka ci gaba da ayyukanmu har lokacin tashin mu yayi. Janan ta riga ni tafiya saboda lokacin da aka tashi wani yaro ne nake yi wa dressing faɗuwa ya garin wasa da keke. Don haka ta wuce saboda a cewarta za ta biya kasuwa ta sayi wasu kayan bukatu kafin ta wuce gida. Sai wajen ƙarfe 5:15 ne na gama na wa mutanen wajen, sai da safe na fita. To uwa, nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, kwana lafiya.